Jama'a, ta faru ta ƙare. Dakarunmu, dakarun musulunci na cikin Labanan fa, a yanzu haka suna nan suna ta fafatawa da su da gwamnatin Labanan. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da gwamnatin Labanan ta buƙaci su ajiye makamansu, su kuma suka ƙi, inda gwamnatin Labanan ta ce ko da ƙarfi za ta kutsa ta shiga domin ta gwada yaƙar dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan. Kai jama'a, ku ji rashin hankali fa! A inda suka samu goyon bayan ƙasar Yahudu da kuma NATO, ƙasar American, da kuma maƙotansu na Larabawa, a inda a yanzu haka yadda suka yi rubdugu a Gaza, to a yanzu suna nan suna ƙoƙarin rubdugu a cikin Labanan. Dan a yau yau ɗin nan ma sojojin ƙasar Yahudu da kuma sojojin Labanan ɗin da kuma na haɗin gwiwa sun yi ƙoƙarin kutsawa a wani yanki a kudancin Labanan, inda dakarunmu suka yi musu kwanton ɓauna, wanda har aka samu rasa rayukan sojojin Labanan guda shida da kuma wasu sojojin ƙasar Yahudu. A nan take ƙasar Yahudu ta tada manya-manyan jirage suka zo wannan gurin suka yi lugudan wuta. Tani kuma wannan jirgin ya ƙara kashe sauran sojojin Labanan da kuma kansu sojojin Yahudun, a inda aka rasa waɗanda za su ƙara koma su je su ɗauko wannan gawakin, sai dakarun Labanan ɗin ne, wato dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan ɗin, su ne suka ɗauki wannan gawakin suka kai su asibitituka, kuma suka yi kira da gwamnatin Labanan ta zo ta ɗauka. Wato jama'a, kun san wani abu ne? So suke su mai da Labanan yadda kuka san Siriya. To duk da irin kauce-kauce da dakarunmu suke yi, to fa a yanzu ya zama dole sai sun shiga daman wannan gaba suke yi, saboda a yanzu haka an haɗa baki da gwamnatin Labanan da kuma taimakon sojojin NATO, ƙasar American, da kuma kira da duniya take ta yi, da kuma ƙasashen munafukai, ƙasashen musulmai wayanda suka ce za su mara wa gwamnatin Labanan gindi, su bata kayan faɗa, kuma su taimaka mata da sojoji, har da ƙasar mamaya a ciki, domin kutsawa a fafata da dakarun Labanan. Su suna tunanin cewa dakarun Labanan dakarun Gaza ne. To iya dakarun Labanan kaɗai sun isa su ƙwace gwamnatin Labanan, saboda muna tunanin cewa ko da faɗan nan ya kwamsa, to muna tunanin cewa nan gaba kaɗan za a nemi gwamnatin Labanan a rasa. Abinda gwamnatin dakarunmu na musulunci ba sa so shine a haɗa musulmi da musulmi faɗa akan kamar abin da yake faruwa a Siriya. To dai yanzu tura ta kai bango, har an fara fito na fito, a inda 'yan ƙasar kuma suka fito zanga-zangar cewa ba su yadda ba kuma ba za su lamunta ba, suna goyon bayan dakarunmu, dakarun musulunci na Labana, inda suke gargaɗar hukuma su cewa ba su yadda da wannan zigan da Turawa da kuma munafukai suke yi musu ba da kuma ƙasar mamaya. Suna son dakaru kuma suna son dakarun musulunci saboda sun san cewa suna taimakon addinin musulunci ne. Saboda haka ba su yarda da wannan ba. Kuma muddin gwamnatin Labanan ta ce za ta ci gaba da yaƙar su, to ba za su koma bayan dakarun Labanan ne su ƙara su taru su kurmushe gwamnatin Labanan ɗin gabaki ɗaya. Jama'a, yanzu yaƙi ya zama guda biyu, ana yi a Gaza kuma ga na Labanan ya taso. Yadda suka yi ƙoƙarin kutsawa a cikin Gaza, haka suka yi ƙoƙarin kutsawa a cikin na Labanan, amma na Labanan ba zai zama mai sauƙi ba.
Za ku ga na kai hoton wani yaro yau ko sallama babu. To, an ce komi daɗe jiwa ƙasa ta yi. Kuma an ce idan ka ga jaki yana takama, to haƙona ya samu, in ji Hausawa. Hausawa suka ce kare ba shi da wata uwa bancin karya. To za ku ga na kai hoton wannan yaro. Yaro, matsayinka na yaro ƙanina, ina so in ma nasiha. Ba zagin ka zani ba, amma zani ma nasiha daidai da abin da ka aikata. Tana ɗauruwa ka zage ni, amma ni ba zan taɓa zagin ka ba. Na farko, yaro ɗan ƙarami kake, shekarunka suna daidai da yanda ya kamata bai ka a same ka cikin wannan halin. Na farko, ka bar gasan masu dawowa, kai yi zuwa na kake yi. Wanda ga yi zuwa da mai dawowa ba su zama ɗaya. Yau Allah ya sa a ce shugabannin su shekara 20 sama iko su ƙare, shekarunka za su daidai da yanda kowane matsayi kake so kana iya ka samu a Nijar. Don haka ni za ni maka nasiha wadda yake akwai wani arastrima da kaka nan kana makanka wadda bai kamata kai a same ka cikin wannan wurin ba. Kai yaro kake mai ƙananan shekaru wanda takan ɗauruwa a lokacin da waɗanga shugabannin za su ƙare nasu mulki. Shi zan kai yalla in kana da rabo ko zuwa gaba ne za ka iya zama wani abu cikin Nijar. Amma kuma ba da irin waɗanga ɗabi'o'i da kake yi ba. Dan yanzu mulkin ƙasa ya wuce yanda ka sani na sai wani ko kuma sai ɗan ɗan wani ko kuma mun gade shi, a'a, an hito da wannan wurin. Yanzu tarihin da ka bari ko tarihin da ma'aikinka ya bari su za su iya sa a yarda da kai cewa kai ɗan gidan girma da arziki ne, kai ɗan gidan manyan mutane ne. Amma wannan ɗabi'ar da haka yi ƙanina, Ba ɗabi'a kake yi ta gidan manyan mutane ba. Sannan akwai wani image guda da nake so in hidda muku. Akwai wasu kaji da wasu mutane da muke kira da su kai na Turai. To wannan shi zai gwada muna wannan ɗanɗan su ne. Menene nake nihi a wurin? Shi dai ƙane takan ɗauruwa na farko hizan ko da aka yi kudata, ma'aihinka yana bisa wani matsayi wanda yanzu ya rasa wannan wurin. A farko ana yi ma gadara, ana aika ma kuɗi, kana gadara yadda kake so. Yanzu wannan wurin ma'aihinka shi ma ta kan shi yake yi, ba ta kuɗin ba ma. Sai ka ga wannan abun ya tsaya gare ka kwata-kwata, sai ka burtule ka komo wannan ɗabi'ar. Don saboda wannan ɗabi'ar ba yanzu adadi a ce an sami ka da ita ba. Ya kamata a ce wannan ɗabi'a ka fara ta tun lokacin da aka yi kudata, idan son na abba kai. Amma yanzu wannan da ka fito da ita yanzu nan, shi ga nuna mana cewa akwai wani abun da ka rasa yanzu nan wanda kake samu farko, yanzu ka rasa shi, ko kuma wani abin da ma'aikinka ga samu farko yanzu ka rasa shi, yake maka yanzu shi ma bai da balle ya yi maka. To saboda haka yasa yaro nika so in ma wata nasiha ta cewa kana da sauran shekarunka waɗanda bai kamata a same ka cikin wannan haɗarin ba. Ba na zagin ka wallahi, kuma ko ka zage ni wallahi ni ba za ka samu amsa ga bakina ba. Amma ina son in kwatanta maka da cewa dan Allah don Annabi ka tuwa ma kanka asiri. Yaro kake ɗan ƙarami mai ƙananan shekaru, yaro kake matashi, yaran kuma an ce mayyan gobe ne. Yanda ka yi karatun ga yaro, ya kamata a ce ka hake karatun ga naka zuwa gaba yadda shi maka unhwani. Amma wagga hanyar da ka biyo za ka ɓata karatun ka, ba za ka taɓa cin unhwanin shi ba. Wanda nake so in faɗa maka ita ce wannan. Idan ta maka ciyo, ni dai na riga na faɗi. Idan kuma za ka iya ka yahe min abin da ka ji na yayi ma ciwo ciki, ni dai na riga na gai. Salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu gashi nan magani ne ake kerawa cikin Nijar. Abin da shahi siro, abin da shahi magunguna na yara da magunguna na mayya. Gashi nan duk waɗanga masu cece kuce, ba wanda yake hituwa ya yaba ma gwamnati da cewa gwamnati ta yi wani abu wanda sai dai mu yaba mata. Amma sai dai ku to kuna yaɗa ta'addancin da ake yi, kuna yaɗawa, kuna yaɗa magunguna na 'yan siyasa. Wannan a Nijar aka yi ne tun lokacin da aka yi le 26 juillet 2023 kin nan, aka hana magani ya shigo cikin ƙasar Nijar, aka riƙe magani ya shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun wannan lokaci aka yi organi. Gashi nan fa, gashi kuna gani, cikin Nijar ne ake kera wannan abu. Sai na ta kawo wannan abubuwa. Da sai dai a kawo mana siro da abin da ya shayi siro da abin da ya shayi serum na sa ma jiki, ruwan da ake sa mutum, sai dai a sayo da wata ƙasa, da wata ƙasar Turai ake kawo da shi. Yanzu ana yin siro cikin ƙasar Nijar, ana yin abin da ya shayi serum, ana yin harakokin abin da ya shayi magunguna kala-kala wanda ya shayi ƙasar Nijar. Nijar ne ake yin su, wanda magani wannan yana da ƙarko fiye da maganin da ake kawo mana da wasu ƙasashe. Yau bai isa mu gode ma Allah, mu gode ma zakon wannan shugabanni masu albarka ba? Amma kowane sai sheto, saboda an ba ku dama, gwamnati ta ki ɗaukan mataki irin wanda ya kamata a ce duk wani mai yaɗa ɓanna, duk wani mai yaɗa ƙabilanci, a kama su a ba gawa kashi dan mai rai ya gani ya tsoro. Yau ga ci gaba muna samun kala kala. A da menene ake yi a Nijar? Ba wani abin da ake yi a Nijar. Amma sai na gashi nan kuna gani, minista na kula da lahiya, ministan kiwon lahiya yake ba da wannan labaru. Kuma magani ne an yi shi da yawa wanda zai isa ko ta ina a cikin likitocinmu na Nijar, ko ta ina a talakawan Nijar duka baki ɗaya. Yan uwa, mu gode ma Allah, mu gode ma wannan mulki mai albarka na shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
To fa, Prime Minister ya kuma kwanto wata kura, kuran ma babbar kura, uwar kuraye. Kama ta sai an yi da gaske, wannan kurar da ya kuma kwantowa Prime Minister na ƙasar India. To fa, da ɗumi-ɗuminta, Prime Minister ya kuma kwanto wata babbar magana mai ƙarfi wanda ta tashi hankalin Truss a halin da ake ciki yanzu. Abin da ya sake furta yanzu, Prime Minister na ƙasar India ya faɗa duniya, ya faɗa manema labarai cewar ba zai sake siyan wani makamai ba da ƙasar Amerika ba. Yanzu gaba ɗaya ya tattara komaɗansa, gaba ɗaya ya koma Asia. Yanzu yana ƙasar Asia, a nan zai dinga yin cinikayyarsa na komai da komai. Wannan ashe maganar da ya furta ita ce ta tashi hankalin Truss da yawa Vladimir Putin barazana. Ya ga barazanar ba za ta ci ba a jiya da kwana 10 ya cika, da ya ga barazanar ba za ta cika ba, To sai ya juya tun yana yi da waya ya komo da yi na kaya kaya iya kaya, yana barazana ga Vladimir Putin tun yana yi da waya. Yanzu waya ya ga ba za ta yiwu ba, yanzu ya nemi watan August ɗin nan da ake ciki, kwana 15, ranar Juma'a yake so ya gana da Vladimir Putin. Wannan magana ita ta sake tada hargitsi, ta sake tada hankalin Trump a halin da ake ciki, da kuma musamman ƙasar Ukraine da yake so shi ma ya kakkaftaru wani guraren a nahiyar ƙasar Ukraine, kamar yadda Vladimir Putin ya riga ya ci ganimar wasu gurare wanda wajen nahiya wajen guda biyar, inda ma'adanai ma ake ɗiban ma'adanai da dama, wanda ya ce ba zai bayar ba. Vladimir Putin ya ce sai an yadda da gurin da ya riga ya kama in ma ana so yaƙin nan. To yanzu Trump ya ce ya yadda. To shi ma Trump da ya ga irin kuɗaɗen da suka narkar, ya ga kuma yaƙin Vladimir Putin ne yake cin yaƙin nan, to tuni idawo ice a daidaita domin shi ma ya samu wata nahiyar da zai dinga kakkaɓa har su mai da kuɗinsu da suka dinga bawa ƙasar Ukraine.